Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Ka je neman aure, ka sai kana neman auren yarinya, so ya rufe maka ido, ka je ka samo mata gwangwajejiyar waya. Daga baya ta zo ta ce kai ba kai take so ba, ba ka da dama ka je ka ce ta dawo maka da wayarka. Eh? An ta dawo maka da ita sai ka karɓa. Ta ce ba ta so. Amma ba ka da dama ka dawo. In kai haka ka zama to al'aidu fi hibatihi, mai yin kyauta da zobe. Mai yin kyauta da zobe. Kun gane akwai bambanci tsakanin biyu. Kyautar da aka sharɗanta ta wanda sai da ita ne za a ɗaura aure, yace take ɗaukan hukuncin sadaki. Amma kyautar da aka yi domin ka janyo hankalinta ta yadda, in an tambaye ta kina son sa a ɗaura miki aure da shi, ta ce eh, in ba shi ba rijiya. Idan abin da kake so kenan, to wannan kyauta ce, ba za ta ɗauki hukuncin sadaki ba. Haka zalika idan ka kai, idan abin nan, idan ka kai mahaifinta Maka, ka kai shi umra domin a ɗaura maka aure, sai daga baya aka zo aka ce ba a yi da kai, babu damar ka ce wannan kujerar da ka bayar ta maka a dawo a biya ka kayanka, domin wannan zai ɗauki hukuncin kyauta ne, ba shi da alaƙa da aure. Na'am. Na'am. Sun yi rukuni. Bayan an yi rukuni ana warwarewa ko? Shi ne ce bayan rukuni ba a fasawa? Malam Ismail, bayan rukuni ba a fasawa? Saboda me? A'a. Za ka ji. Lalle ka haɗa abin biyu kenan. Abin da aka bashi kyauta don a sami yardarsa ko don a samu girma, don a samu karkatowarsa, wannan ba sharaɗin, ba zai ɗauki hukuncin sadaki ba. Abin da aka ce ba za a ɗora maka aure da ita ba sai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza tare da sadaki, to wannan shine zai ɗauki hukuncin sadaki. Amma duk abin da ka bayar na kyauta wanda ba sharaɗi ne wanda da shi ne za a aure zai tabbata ba, to ba zai ɗauki hukuncin sadaki. Shi yasa ai kaga ma yaqa'u bihi, ma kana min shartin yaqa'u bihi nikah, duk wani sharaɗi wanda da shi ne in an cika shi za a yi aure. An sharɗanta masa kan cewa ba za a baka, ba za a aura maka ita ba sai ka kai mahaifinta maka. Eh, Malam Ismail. To, saboda haka kyauta ce wannan, hadiya ce. Na'am? Shi ya ga dama ya kai, ba ma zancen ma ya ga dama ba. Shi ya kai shi dan yana da manufa. Na'am?
Galibin shari'ar da ake yi yanzu a kotuna.
Na'am.
Galibin shari'ar da ake yi a kotuna.
Eh.
An hana mutum aure, misali ya rasa ta, mutane suna kai ƙara su ce abin da na kashe mata, na kashe mata kaza, na kashe mata kaza. Kuma za
Eh, wai yawanci idan aka tashi aure, in aka tashi shari'a aure, mutane sai ce na kashe mata kaza, na kashe mata kaza, na kashe mata kaza. Wannan duk su ce na kashe mata kaza, na kashe mata kaza, duk ba zance ba ne. Abinda kawai yake ɗaukan hukuncin sadaki shine duk abinda aka sharɗanta cewa da shi ne ake ɗaura aure. Amma dan lokacin da kake neman ta, ka biya mata school fees na semester, ka biya mata a kuɗin hostel na wannan semester ɗin, yayin da za ta tafi kayi mata shopping da sauransu, sai duk ashe duk kana rubutawa. Duk kana rubuta. To waye ma zai yi wannan dan Allah in banda ni ne ban faɗa ba, ku ne kuka faɗa. Ai ba a yin wannan, tunda shi wato shi aure ana sharɗanta shi ne, shi yasa ai kaga suka ce a min hiba'in aw karama, abu na wato girmamawa, na darajawa. Aure an gina shi ne akan makruma. Aure an gina shi ne akan makruma, akan mutunci da darajawa da girmamawa. Amma kana yi na kyauta kuma kana rubutawa, kana rubutawa, ina mutunci ana? Na'am. Na'am, Malam Nasiru.
Yau bayanin da kai yanzu na gamsu sosai, amma kuma mala abin da mutanen galibin mu Ana wannan kyautukan nan da abubuwan da yawa. Wallahi wani namijin, wallahi wani gama kyautar in ta ce ba ta yin sa. Wani ba Allah, wallahi wani namijin akan haka wallahi har mutuwa ke, har mutuwa ke yana son haka.
To ina mutum zai mutu? Ba mumini ba ne kenan.
Yana faruwa.
To Allah ya sauke.
Taimake shi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce to yayi, je ka ka kai shi. Man dalla ala alkhairi falahu mithlu ajrihi ajri fa'ili. Duk wanda ya nuni ga alheri yana da kwatankwacin ladan mai aiki alherin. Yanzu kaga idan ya kai shi aka ɗau nauyinsa, idan 100,000 aka ba sa na taimako, to wato ladan da za a ba mu wanda ya ba da 100,000 shi ma kwatankwacin ta za a ba shi, shi wanda ya kawo aka ba, yayi sanadiyya aka samu. Haka ko baka zama mai bayar da alheri ba, kai sanadiyyar samun alkhairin wani. Dan ya ishe ka alfahari a ce wani ya samu alheri ta sanadiyanka. Amma haka muke ba, haka muke ba. Mu matsalar mu shine mu muke sanadiyya, ƙoƙari muke mai sanadiyyar rasa alkhairin mutane. Wani zai duba ya ga idan ya ga kana dan samun amfana da wani mutum, kana samun rufin asiri da shi, sai ya zaga ya hada fada ya hana ka, ya zaga ya kai mummunan suka a kanka sai ya hana ka. Kwana biyu sai ga kun fara fada da wannan mutum. Me ya faru? Wannan ɗan iskan ne da ya je. Haka ake yi. Madadin kai sanadi, a sai kai sanadin rabuwan alkhairi. Kaga ka cutar da kanka, sannan ka cutar da shi wannan alhajin. Yana alkhairi ka zo ka hana shi alheri. Manna'il lil khairi mu'tadin afim. Allah haka Allah ya ce me hana alheri. Haka haka mutane suke a yau. Yasa ake tsoro, kowa yake tsoro yanzu. In wani yana dan gwaguya a wani guri sai ya raba, zai so kowa ya sani. Me yasa? Ba wai yana so ka samu alheri, yana tsoron gudun mugun alkaba'i ne na karkara sa alheri, kar ya rasa wannan alherin ta dalilin wani. Ba kamar na samu alkhairi, ya kamata mu wani hanya zai samu, wanda kama hanya shi zai sanadiyan ka rasa alkhairi. Haka ake, haka ake. To mutane ku zama, idan kai sanadiyan wani ya rayu, haka Allah ya faɗa, fa ka'annama ahyan nasa jami'a, kamar duk mutanen duniya ka raya. Idan ka sanadiyan wani ya faɗi ya wulaƙanta, wallahi kamar ka wulaƙanta duka laifinka, kamar duka mutanen duniya ka wulaƙanta. Haka kar ka sake dalilin ka wani ya rasa alkhairi, domin kama kanka mugun gini da zai zama bala'i a kanka gobe kiyama. Ka zama mutumin da zai zama sanadi na wani ya samu alkhairi, ka samu alkhairi kama wani hanya ya samu. Wani ya zo neman taimako wajenka, hadisin yana nuna mana in an zo taimako wajenka, idan ba ka da hali, ka gane wani yana da hali, yi hanyar nan, yi mishi hanya ya samu wannan abin a wajensa, ko da kai baka da shi, ka samu lada. Kila wani ya zo yana jin yunwa, yana cewa taimaka min da Allah, ban da abin da zan ci. Sai ka san wani wanda in ka hada shi da shi, to wani da Allah ga wani da Allah ya zo yana jiwa ban da hali, amma da Allah na san kai kana da shi, da Allah taimaka mashi dai. In ya taimaka masa, ka samu alkhairi. Ka zama haka. Allah ya kiyaye. Haka hadisi wanda ya zo daga hadisin Bukhari da Muslim, kuma hadisin Mas'ud al-Badri, yake cewa manzo Allah ya ce, wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi a namba ta 55, shi kuma Muslim ya fitar da shi a namba ta 102 daidai. A inda yake cewa Abi Zarrin a Abi Mas'ud al-Badri yana cewa manzo Allah ya ce innal muslima, lalle musulmi, idza anfaqa ala ahlihi, idan ya ciyar da ahalinsa, matarsa kenan, nafaqatan, wani ciyarwa, wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa, alhali yana mai neman lada da wannan ciyarwar da ya ma matarsa, Allah zai rubuta maka sadaka. Akwai hadisi da manzo Allah ya ce mafi alherin sadaka shine lomar da zaka sa a bakin matarka. Ba daidai ba ne kana da dukiya, kana da rufin asiri, ka riƙa ma matanka kauri. The more wani sirri ne ga zaman takayya na aure. Idan kana sakan ma iyalanka, Allah zai saka maka. Haka abin yake. Idan ka matse ma iyalanka, Allah sai ya matse maka. Saboda me yasa zai matse maka? Saboda arzikinta ne Allah ya baka ta ya bata ta hannunka, dan me zaka riƙe mata? To lokacin da ka auri mace, yanzu a ranar ɗaura auren cewa ake ci da sha da me tufatarwa da komai ya dawo kanka. Kaga yanzu arzikin da Allah ya suke sukowa ta hanyar babanta, yanzu Allah ya transfer din tashi ta hanyar ka. Yasa wani yana aure, tunda arzikin matarsa tana da yawa, Sai ya arziki. Kawai sai ya samu wadata. Wallahi wannan matan ne. Ba shine Bahaushe yake cewa farar kafa ba, amma duk da wannan camfi ne yayi. Ce ta shigo da farar kafa, camfi ne wannan, shirme ne, jahilci ne. Amma in sense yanayin wadata, irin arzikin da matarka take da shi na ƙashin arziki da Bahaushe ke cewa. To wannan arzikin sai ya zubo ta hannun ga dalilin ta, sai Allah ya wadata ka saboda wannan arziki. Da za ka zo ka yi kuskure ka kora ta, za ka koma tsigau tsiyau. An bayyana? Arzikinta. Haka nan ‘'ya'yanka kana haihuwa, shi ma ɗanka arzikin da Allah zai bashi ta hannunka zai baka. Da haka yanzu wannan arziki da Allah zai baka zai bayar ka azarta su, madadin ya ba ma yaron, yanzu kai ne zai ba ma. Yanzu ba ga an ce minista ba, minista in ya zo yanzu ba masu albashi, wanda zai musu albashi. In shugaban ƙasa ya tashi bayar, ba su minista zai ba mawa ko? Shi kuma minista ya yi albashi ga sauran ma'aikatansa. Yanzu ba ta arzikin ma'aikatansa ya biyo tawa ta hannunsa. Akwai wani mutum, wani kissa ne da ya burge ni wallahi game da irin wannan babu. Yana aiki ne a gidan wani mutum, aiki ne irin da wanda ake na kwadugo haka, a biya ka irin da baka per month, ana biyan ka kaza. To wata rana sai ogan nasa sai ya wani tunani, ya ce wannan yaron yana ƙoƙari, amma bari in ƙara masa albashi. Yanzu bari in ƙara masa albashi saboda ƙoƙarinsa da yake yi. Sai ya ƙara mashi albashi, sai mutum bai ce mai komai ba. Yi ƙara masa, sai bai ce mai komai ba. Kai kaga yawan ƙara maka abu sai ka ai appreciate, bai ce komai ba. Sai wata rana sai ya ga yayi latti, ma'ana yanzu ya fara jan ƙafa daga zuwa aiki da wuri. Sai ce wannan kuma madadin na ƙara mashi albashi ya ƙara dagewa ya dinga ƙoƙari, sai kuma yanzu in ga yana jan ƙafa, to bari in zabge albashi. Sai ya zabge albashi. Sai ya zo da ya zo aiki sai ya ce mishi na zabge maka albashi. Sai bai ce mai komai ba, sai bai bakin ciki ba. Sai wannan ogan nashi sai abin ya bashi mamaki, sai ce a zo nan kai, wai kawai wani irin mutum ne? Ya ce kamar ya Alhaji. Ya ce na ƙara maka albashi ban ji ka ce komai ba, na rage ban ji ka ce komai ba. Sai ya ce to ya zan yi da hukuncin Allah? Ai lokacin da ka ƙara min albashin ina da yaro, ina da mahaifiya, ina da mahaifiya, ina da yaro. To yaron nan da aka samu sai ya zama da arzikinsa ne Allah ya kawo shi ta hanyar ƙara ma albashi. To kuma yanzu da ka rage mahaifiyata ce ta rasu, yanzu Allah ya ɗauki arzikin mahaifiyar tawa. Zuwan da kaga ba yi da wuri mahaifiyata ce ta rasu. Sai ta mamaki. To kaga yanzu wannan yana nuna maka arzikin wani yana iya zuwa tawa. Ka gode ma Allah. In har Allah ya koro arzikin wani ta hannunka, za ka amfana. Za ka amfana. Za ka amfana. Yanzu kila wani yana maka aiki a gaba, yana maka aiki a ƙarƙashin ka. Wallahi dalili kila arzikin shi yana da yawa da Allah zai bashi. Kai kuma sai Allah ya ta zubowa, kana tunanin kamar effort ɗinka ne. A yashi arzikin shi da za ka kore shi matsala za ka samu. Sai ga kawai abubuwan kwasu, to yanzu ya tafi shi Allah ya kwashe sai ya kai ma inda zai je kuma. Haka Allah yake. Za ka gane lissafin da mawa haka yanzu ba ga mutum da ga mutum ya ce yanzu albashin Najeriya nawa ne. Gargani bai kai 20,000. Wani yana aiki a haka amma yana da yara biyar. Kuma har yanzu bai mutu ba. Kuma yaran suna ci suna sha. Ya kai. Arzikin nasu ne da yake bashi yau da gobe. Ta da hannunsa Allah yake kawo arzikin. Sai ka ga cewa a lokacin da kake gauranka kana samun kuɗi da yawa, amma sai ka rasa ina suke tafiya. Ha? Ko ba ka ba ne? Har ma mai matan ka ya zo ba shi yake taimaka maka, da yaya yana taimaka maka, kuma wallahi ka fi shi samun kuɗi. Sai ka rasa saboda ba arzikin kowa da yake biyowa ta hannunka, haka kai kake kai kadai. Da haka tsiga wutsiyo kake, haka kake kai kadai. A wanda yake ta ƙarƙashin ka yake amfana da ba arzikin da yake zuwa ta hannunka. Ya za kawai kai kadai aka bari kake ta dambarwanka. Ran da Allah ya kawo maka wata mace ce ko 'ya'ya ne Allah ya azurta ka, to arzikin sa yana wuyanka.
Duk wani arziki sai Allah ya sauko da shi ta hannunka. Ba ka ganin wani yaron an haife shi, za ga uban ma ko ragon suna bai da shi, amma insha Allah kafin a kammala suna yaron su ya samu sai 30, ya fi ka kaya yanzu. Wannan set 30 ɗin da yaron ya samu na kayan sawa arzikinsa ne, kuma duk inda yake sai ya zo. Kai ɗin ma sai ka zo ka tadda ga ragon suna ka samu, kana cewa baka da kosi, ga ragon suna ka samu, gashi gashi ga abinci, har a zo a ci ma ya ragu. Ya aka yi? Arzikin ne dai na yaron nan da Allah ya bayar. Haka za ga wani yaron in ka haifa, za ga abin da ya samu kuma bai kai na wancan yaron na farko ba. Arzikinsa bai kai na wancan ba kenan. A kuwa bai kai na wancan ba kenan a lokacin da arzikin bai kai na wancan ba. So kowai mutane su gane waye Allah. Turu irin wani abin kana nazari sai ka gane waye. Saboda haka duk wanda ya ciyar da matarsa ba hasara ba ne ka taimaka matarka. Kun san akwai mazajen da baƙaƙen azzalumai ne. Shi dai kullum baya son ya ga matar cikin walwala ko ta riƙe kuɗi. In dai zai ga matar shi da kuɗi, to ko fa yana da shi sai ya sayar da yan nata. Ya ce dan araman araman da Allah shikenan yana ara. Kashi 10 na mazajen da ke cin bashin matansu, kashi 9 ba sa biya. Sai an je lahira. Wala sai ka biya. Allah sai ka biya. Allah sai ka biya. Allah sai ka biya. Sai dai ta yafe maka. Allah sai dai ta yafe maka. Wallahi ba sa biya. Matarka ga ina? Matarka tana maka girki, albashin nawa kake biyan ta? Kana diba albashi. Nawa kake biyan ta na girki? Na ihsani. Ta maka girki, tana maka girki. Wani lokaci ta ƙone ma a hannu. Nawa kake biyan ta? In ta ci naka ita ma sai ta biya. Ai shi na fi ma zafafawa. Ka ci ta rage gurin cefa ne, ta ci gaba da harkan hadashenta da shi. Mijin kuma bai bata ba. Wallahi sai ta biya. Ta ga kuɗinsa ya rage ko ya ajiye a durowa, ta ce ai namiji na ne. Wallahi sai kin biya. Wallahi ko nawa ne sai kin biya. Da haka mutane su kiyaye. Wallahi ku riƙa kyautata matan ku, Allah zai kyautata mu. Wanda ya ki, Allah zai riƙe arzikin. Domin me? Duk wanda ya riƙe, Allah zai riƙe. Ka matse, Allah ya matse ka. Saki ka ga Allah ya sake maka. Akwai wanda ma ya kamata ka ai ta ya kamata ma ta fi ka jin daɗi. To ita ke haila, ita ke haihuwa, ita ke waye waye, kai me kake yi? Illa kai iya akwai ya ƙoƙari ka ce kana shiga rana. Amma ita yafi kamata ka sai mata mai mai kyau, turare mai kyau, kaya mai kyau, ka sa mata mai mai kyau ta yadda in ka zo ka da fatar ta zaka ji taushi. Ka gyara gonan kenan. Duk wani abu da wanda ya kamata na mata, wallahi ku riƙa siya. Kana can kana ta kalla wata gata na a titi, kana tunanin kamar ta fi matanka kyau, ƙarya ne. Da za ka zo ka kalli matanka ka bata kwalliya ka gyara ta, Allah sai ka zo ka ce kai, ashe na daɗe ina cutan kaina. Wannan sirri ne. Ka duba annabi da kansa ya ce ba sadakan da ya kai sadakan da za ka sa a bakin matanka, ka ba ta ta ci ta ƙoshi, kyautata musu. Kai ba za ka ji daɗi ba ga matanka a ce kai, masha Allah, wanda ya iya kiwo. A ganta a kanjami, akwai matsala ko babu? Sai wani ya aka yi ne kuma wallahi wallahi akwai matan da wallahi ta window suke shiga su ɗebo abincin da za su dafa su ci. Yana gaya muku wasu matan, wasu mazan ba ƙananan azzalumai ba ne. Shi kuɗinsa kuɗinsa ne. In matarsa ta riƙe, yasa wasu suke zuwa da ya ga matar shi na sana'a, to daga ranar sai ya ga dama ya sai magi, sai ya ga dama ya sai mata, ya sai abubuwan da za a girka ma yaransa fa sai ya ga dama. Sai ya ga dama ya biya school fees. Wai yanzu duk matar ce za ta dinga biya, wai saboda ya ga tana sana'a. Shikenan yanzu ya ga da ya fita kawai sai shikenan, ai yayanki ne, ko ki ba su kuma su ta miki kuka, ke za su ma kuka, ni ba ni za su ma kuka ba. Wannan bakin zalunci ne. Kana da shi ka hana, duk abin da ta kashe sai ka biya ta, dan ai yaƙin yana wuyanka. Allah ya kiyaye. Lokaci yayi ko? A ya kamata mu tsaya nan. Abin da muka faɗa dai Allah daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da kuka kuskure, Allah ya karɓe ku baki da. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.